A cikin wannan bidiyo za ka ji labarai masu ban mamaki, daga cikinsu akwai annobar cin naman mutane wacce ta kunno a ƙasar Misira, da wasu labarai masu ban ƙaye waɗanda sun tabbata ba ƙage ba ne ba ƙarya ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam, ya mutunta shi, ya suturta shi, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Walaƙad karramna bani Adam, haƙiƙa mun mutunta ‘yan adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke su akan tudu, akan ababen hawa, da cikin teku, a cikin jiragen ruwa. Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun azurta su daga abubuwa tsarkaka masu daɗi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma muka fifita su akan abubuwa masu yawa daga cikin abubuwan da muka halitta. Daga cikin girmamawar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam, wanda Allah ya fifita shi akan sauran halittu, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya haramta cin namansa ba don kasancewarsa najasa ba, sai don mutunta shi. Idan muka duba dukkan dabba da Allah ya halatta cin namanta, idan ka ɗauke ɗan adam da mage, za ka samu wannan dabba ɗin najasa ce. Girmama ɗan adam da Allah ya yi da mutunta shi ne ya sa Allah ya haramta cin namansa ba don kasancewarsa najasa ba. Amma mage, ita ma Allah ya haramta a ci namanta ba don kasancewarta najasa ba, sai don albarkacin kewayawa da take tana kurɗawa dukkan makwanci da mazauni na Banu Adam. Ba wata dabba da ta samu wannan matsayin a wajen ɗan adam in ba mage ba, sai ita ma ta ci albarkacin ɗan adam, sai aka ce ita ma ba an haramta cin namanta tare da cewa ba najasa ba ce. Ma in ban da haka, duk abin da aka haramta cin namansa najasa ne in ka ɗauke mutum da mage. Sai dai tare da haka, Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara wannan rayuwa ya jarrabi sashen mutane ga sashe. A daidai lokacin da duniya take ƙyamata tare da Allah wadai ga dukkan wanda zai kashe rai ba da haƙƙi ba, wannan ya haɗa da duniyar musulmi da duniyar kafirai. Ba wata al'umma face tana da hukunci da take yankewa duk wanda ya aikata kisan kai. Tare da hakan kuma akwai wasu al'ummomi a duniya ba su da abinci sai naman mutane, ba su da wani lemo sai jinin 'yan adam. Waɗannan al'ummomi an yi su a zamani daban-daban. A wannan zamanin da muke ciki mun ga abin da ya wakana a ƙasar China lokacin da suka kakkashe musulmai suka riƙa cin namansu. Haka a ƙasarmu Najeriya a rikicin ƙabilar Birom da al'ummar Hausawa a ƙasar Jos, a inda suka riƙa kashe musulmai suna cin namansu. Wannan labarin da nake tafe da shi wani babban abin al'ajabi ne wanda ya taɓa kunno kai a ƙasar Misira a shekara ta 597 bayan hijirar Ma'aiki alaihi salatu wasalam, wanda ya dace da shekara ta 1200 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. An faɗa cikin wata gagarumar yunwa da tsadar rayuwa a ƙasar Misira a wannan shekarar, wanda hakan ya bayu ga halakar dubban mutane. An rasa adadi mai yawa na talakawa da ma mawadata sun mutu a wannan shekara. Bayan adadi mai yawa na mutane ya mutu sakamakon yunwa da ƙishirwa, sai kuma wata mummunar annobar ta ƙara kunno kai, shine mace-mace ba tare da ƙaidi ba. An samu wani mai kuɗi a shekara guda shi kaɗai ya sai likkafani na mutane 220,000 fi sabilillahi. Kullum adadin mutanen da suke mutuwa ƙaruwa yake, tsadar rayuwa kuma na ƙara biyo baya. Aka wayi gari ga kuɗin amma kuɗin ba za su yi maka amfani ba. Ba a gushe ba har sai da mutane suka dawo suna cin mushe, suka riƙa cin naman kare. Shi kansa mushe ɗin ya yi tsada mai matuƙa, ba a siyan shi da kuɗi ‘yan kaɗan. Haka naman kare ya yi tsada sosai da sosai, ba wanda yake iya siya sai wanda yake da kuɗi sosai da sosai. Ba su gushe a cikin wannan mugun hali ba har sai da aka wayi gari idan mutum ya mutu a cikinsu sai su yi watandarsa su cinye namansa. Ba su gushe a haka ba har sai da suka dawo suna kama mutum mai rai su yanka su ci. Suna cikin wannan mugun yanayi ba su fita daga ciki ba har sai da aka sake wayar gari mutum zai wa baƙonsa dabara ya yanka shi ya cinye namansa. Haka suka dinga yi wa junansu wayo, suna gayyatar juna zuwa wani ɓoyayyen guri suna yanka mutum su cinye. Ba su gushe a wannan hali ba har sai da aka wayi gari iyaye suna duba wanda ba shi da lafiya a cikin ɗansu su yanka su cinye naman. Haka tafiya ta tafiya aka sake wayar gari za su iya kama ma mai lafiya su yanka su cinye. Haka mutane suka dinga yi, uwa da uba su haɗu su yanka ɗa su dafa su cinye. Haka musibar ta yawaita.
An ce an je gidan wani mutum shi shi kaɗai, an samu ƙoƙon kai na mutane 400 wanda ya cinye su. Haka kuma ma likitoci sun shiga wani hali a wannan lokacin, domin hakan nan mutum sai ya zo ya samu likita yana masa kuka, yana dan Allah ka taimaka min, ga ɗana can rai a hannun Allah. Haka likitoci suka riƙa sai da rai suna zuwa don su ceto ran mara lafiya, amma kuma dabara ake musu. Sai likita ya je yana cikin yi wa wani magani, ashe dama lafiyar salau, sai dai ya ji an caka masa wuƙa ta baya, an kwantar da shi, an yanka, an feɗe namansa, an saka a tukunya. An cinye likitoci da yawa, an yi asarar rayukan da ba a taɓa ganin irinsu ba a ƙasar Misira. Har ma wata rana wani mutum ya fito hanya yana jan carbi, yana bin mutane yana raba musu sadaka, har ya kai ga gidan wani likita, ya ce don Allah ya zo, yana da mara lafiya a gida ya masa magani, zai ba shi kuɗaɗe kaza da kaza da kaza. Ya faɗi adadin kuɗi mai yawa. Da likitan ya kamar ba zai je ba, amma kwaɗayi ya sa ya sai da rai ya bi shi. Sai ya ga a hanya mutumin nan sai raba kuɗi yake ga mutane, yana tasbihi, yana jan carbi, a zuwan shi na Allah ne. Likitan dai bai samu natsuwa ba har suka je gidan wannan mutum. Yayin da suka isa, sai ya ga gidan duk rusasshen gida, ba wani na a zo a gani ba. Sai tsoronsa ya ƙara a kan tsoro, amma kwaɗayi ya sa ya ƙara miƙa kai ya danna cikin wannan gida. Suna shiga sai ya ji wasu mutane sun fito suna cewa, a duk da daɗewar da kai haka, ƙarshe dai ka zo mana da abin farauta haka. Aiko yana jin haka sai likita ya gane yana cikin hatsari. Take a nan ya ruga a guje, aiko nan suka biyo shi, gudu yake gudu suke, da ƙyar da maƙyarƙyata bisa tawfiki na Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sha. ‘Yan uwa, wannan labari ba ƙagashi na yi don in ɗebe muku kewa ba, labari ne tabbatacce. Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, shine ya ambaci labarin a cikin littafin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 16, shafi na 703. Wannan abu ya faru a shekara ta 570 da 97 kamar yadda ya kawo. Irin waɗannan musibu suna samun al'umma ne sakamakon kangarewa Allah. Idan zunubai suka yi yawa, wasa da dokokin Allah suka tsananta, to za a wayi gari Allah zai aiko da musiba a cikin al'umma. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul huwa qadirun ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum." Ka ce Allah mai iko ne akan ya aiko muku da azaba ta saman kanku, aw min tahti arjulikum, ko kuma daga ƙasan ƙafafuwanku, aw yalbisakum shi'an, ko kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya cakuɗa tsakaninku ku zama ƙungiya ƙungiya kuna yaƙar juna, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, Allah ya ɗanɗana wa sashen ku azabar sashi. Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yake saukar da azaba ga mutane, ya azabtar da su da junansu idan suka kangarewa dokarsa. Kuma ma dai a wannan shekara ne aka yi wata annoba ta mutuwa wacce take ba a taɓa yin irinta ba. A wani gari da ke tsakanin Hijaz da Yaman an yi wasu garuruwa guda 20 suna zaune lafiya, ba wani abu da yake damunsu. Garuruwa ne 20 suna maƙotaka da juna. Yayin da saɓon Allah ya yawaita da fushin Allah ya faɗa musu, an je an riske garuruwa 18 daga ciki sun mutu, babu wanda ya rai. Wata annoba ce irin su corona ta sauka a kansu, domin annoba ce da take da alaƙa da iska. An je an tarar ba wanda yake da rai a garin, ba namiji ba mace, ba babba ba yaro, babu wanda ya wanzu sai dabbobi, ba sai dukiyoyinsu. Amma garuruwa guda biyu da suke maƙotaka da su, waɗanda ba su tsananta a saɓon Allah ba, su kuma an same su lami lafiya, babu abin da ya same su. Sai dai duk wanda ya gangancin dosar waɗancan garuruwa da aka yi wancan mace-mace, kafin Allah ya yaye masifar, shi ma zai ci ga garin kunan, wato yana shaƙar iskar garin, shi ma kwanansa ya ƙare. Ana iya hangen garin ne daga wani tazara mai nisa, amma duk wanda ya je kusa shi ma kwanansa ya ƙare. Duk wannan yana nuna maka girman Allah. Ya kamata mutane su shiga taitayinsu, su kiyaye saɓon Allah. Kar wani ya taɓa zaton ya tsira daga fushin Allah. Idan Allah ya so zai iya aiko da azaba akan duk wanda ya so. Kar mu ruɗu da cewa annabi ya roƙi cewa kada a halakar da al'ummarsa gaba ɗaya. Ai annabi cewa yi gaba ɗaya irin yadda aka yi wa wasu al'ummomin. Ba za a halakar da duniya ba irin yadda aka yi wa mutanen annabi Nuhu. A'a, sai dai ɗaiɗaikun mutane, gari na bin gari ko mutum na bin mutum, ana iya bibiyar su da azaba a kan kansu. Amma a haɗe al'umma gaba ɗaya, wannan ne manzon Allah ya nemi tsari. Shi yasa in saɓon Allah ka yi yawa, Allah yana iya ɗora maka mutuwar ɓarin jiki, yana iya haɗa ka da hatsari mai munin gaske da musibu na tashin hankali. Don haka mu kiyayi saɓon Allah. Babu abin da ke jefa ɗan adam a halin kaico da wayyo Allah irin saɓon Allah.
Kuma ma dai a cikin wannan shekarar ne wani azzalumin sarki ya haɗa runduna mai ƙarfin gaske, wanda an ce adadin wannan runduna ɗin ya kai kimanin mutum 12,000. Bisa zalunci ya tafi ya kai hari zuwa ga wani gari. Sarkin garin ya tsorata sosai da sosai yayin da ya ga wannan runduna ta yi kansa, ya san ba su da ƙarfin da za su iya tunkarar su. Suna cikin shawarwari ne sai Allah ya aiko da tsawa ta faɗawa waccan rundunar azzalumi, an ce babu wanda ya tsira a cikinsu. Duk wannan yana nuna mana izzar Allah da buwayarsa da ikonsa akan komai. Dukkan wannan kissoshi Alhafiz Ibn Kathir shi ya kawo su a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya, ƙarƙashin abin da ya faru a shekara ta 597 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma kafin mu yi sallama, idan kai baƙo ne a wannan tasha, kar ka manta ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kaɗai za mu iya sanar da kai shirye-shiryenmu a duk lokacin da muke gabatarwa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.